Lale marhabin izuwa tashar North Media 24 da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da ɗumi su.
An kama mutum biyar kan kisan ɗan Sanata Kabiru Gaya mai wakiltar Kano. An samu ƙarin haske kan dalilin kisan nasa. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha tamu North Media 24. Sai a gyara zama domin a ji cikakkun labaran. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen birnin tarayya Abuja ta tabbatar da kama mutum biyar da ake zargi da hannu a kisan ɗan sanatan, wato Sadiq Kabiru Gaya. Josephine Ada, mai magana da yawun 'yan sandan na Abuja, ta ce waɗanda aka tsare suna tsare kuma za a yi ƙarin bayani da zarar binciken ya kammala. Wata majiya ƙwaƙƙwara ta bayyana cewa wani abokin Sadiq ya yi kitsa kisan Sadiq saboda naira miliyan 3,500,000. Jami'an 'yan sandan Najeriya reshen birnin tarayya Abuja sun kama mutane biyar da ake zargi da hannu a kisan Sadiq Gaya, ɗan ɗan majalisar Kano Sanata Kabiru Gaya, a Abuja. Ƙwararrun majiyoyinmu sun tabbatarwa wakilan Punch cewa wani abokin Sadiq ne shi ya tsara yadda za a yi kisan Sadiq saboda wasu kuɗaɗe da ba su taka kara sun karya ba, naira miliyan 3,500,000. Mahaifin marigayi sanata mai wakiltar Kano ta Kudu Gaya, ɗan shekara 70, sanata ne tun shekara ta 2007, kuma a yanzu shine ciyaman na kwamitin INEC a majalisa. Ade ta ƙara cewa an kama mutum biyar da ake zargi da kisan kuma ana ci gaba da bincike. Idan aka kammala, za a sanar da sakamakon cikakken binciken. Marigayi Sadiq lauya ne a kuma ma'aikaci ne a hukumar kula da kadarorin ƙasa Najeriya. To jama'a, duka-duka anan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu a wannan lokaci, sai wani lokacin in Allah ya kai mu. A huta lafiya.